Idan kai duba da wannan hoto na wannan baturiya, to za ga gaskiya mu al'ummar mu ta musulmi za a ce mun yi abin kunya. Za ka ga Turawa suna tsallakowa daga ƙasashensu na yamma su zo Afirka, su duba wata ƙasa da ake fama da annoba ta yunwa, su ɗauki 'ya'yan musulmi ne wasu, amma su tafi da su can su dinga ba su kulawa, su ciyar da su, su tufasar da su, su ilmantar da su. Yanzu ka duba wannan baturiyar, tun shekara ta 2016 ta ɗauki wannan yaron, gashi a ƙanjame, yunwa ta kusa hallaka shi, ta yi masa mutuwar tsaye, amma ta ɗauke shi zuwa shekara 1 gashi an masa uniform, ya fara pre-nursery, tana kula da shi kamar ɗanta na cikinta. Zuwa shekara ta 2018 gashi ya fara wayo, gashi a shekara ta 2020 har ya zama kamar bature, an fiƙe gashi, an yi bleaching da makamantansu. To ƙalubale ne ga al'ummar musulmi, mu ya kamata a ce muna taimakon kanmu, muna yi wa kanmu gata, ba sai arna daga Turawan yamma sun zo sannan su za su yi mana gata ba. Yanzu wannan yaron idan ya zama na ɗan musulmi ne, yanzu ba a san rayuwarsa tana cikin wani hali ba. Tabbas ya kamata al'ummar mu ta musulmi, daga malamai, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, masu riƙe da muƙaman siyasa, da kowa da kowa ma, ya zama na wannan ƙalubale ne a gare mu da mu gyara. Mutum ya kamata in kana da dama unguwarku, Allah ya rufa ma asiri, ga marayu nan birjik, za ka iya ɗaukan yaro guda ɗaya ka ɗauki nauyin cinsa da shansa da tufasarwarsa da gurin zamansa da makarantarsa. Ta wannan ba mamaki mutum ka samu rahamar Allah, Allah ya dube ka ya yaye maka wasu damuwa ta duniya ko lahira da makamantansu. Allah ka ba mu ikon aikatawa, ka ba mu ikon gyarawa da mu da ku baki ɗaya. Allah ya taimake mu. Wassalam.